Domin taimaka ma wannan ɗan tahaliki. A wannan bawan Allah dai, annobar da muke fama da ta a jihar Zamfara ita ta yi sanadiyar rasa rayuwar mahaifinsa. Dududu yanzu haka kwana ne 50 da ɗan ɗuriya a duniya. Tun kayan haihe shi, Allah ya kawo mahaifi ne jarabawa, 'yan bindiga sun ka kashe shi gaban mahaifiyar yaron, wadda akan tashin hankali da ta shiga kuma ga ta da tsohon ciki, ya zamanto ta haihi wannan yaro bata ma san ta haife shi ba. Kuma sanadiyar wannan haihuwa, ita ma mahaifiyar yaron dama ta haita hayacinta, ko da ta haihu din ta ce gagarin kunanniya. Kuma ita wannan baiwar Allah ita ce ke kula da shiya, ita ma domin ita ce kakan yaron. Ita ma yanzu haka maganar da aka yi, mijinta ya rasu kusan shekara 3 da sun ka wuce. An zo ɗan abun take da shi har an waye gari komai da a gare ta ya ƙare wajen sai ma wannan yaro a madarar da yake sha ta jarirai. Har asibiti ta je, wata asibiti da aka ce mai Rima Kura a nan cikin garin Gusau, domin a gaya za a yi ko a rinka bashi kunu, sun ce bai isa ya fara shan kunu ba, kuma babu madarar da za a bashi, ga yunwa ta kama shi. Wanda hakan yasa ta zo a wannan ƙungiya tamu domin neman al'umma a shigo a taimake ta da abun sai ma wannan yaro madarar jarirai, ko kuma a sai mai madarar jarirai a aiko a kawo mata domin ta samu wannan yaro ya rayu kamar kowa. Yanzu haka ciwon yunwa ya fara kama shi. Ga duk wanda ke son ya taimaka ma wannan baiwar Allah, zai iya zuwa kai tsaye a unguwar Ƙofar Jange da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Haka wanda ke son ya kira a sada shi da wannan 'yar tahalika ko kuma ya ga wannan yaro ya taimaka mai da abin da yake da shiya, zai iya kira wannan lamba kamar haka: 0806980, lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma kira namba wayar ciyaman da ke ƙarƙashin a wannan lamba tamu. Haka zalika, ga wanda ke son ya turo mai tallafi daga nesa, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 00070444330. Duk wanda ke son ya taimaki wannan bawan Allah zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank ne. A ga dai cikakken zanta da mun kai da wannan kaka ta wannan yaro tare da shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka wasu. Shekarun ki nawa?
50.
Ga ki kin zo a ita wannan ƙungiya, me ke tafe da kiya?
Na zo neman taimako ne game da wanga yaro.
Ina ya kuke da shiya?
Jika na.
Ina mahaifa ne?
Uba ne 'yan bindiga sun kashe. Mahaifiyar shi ta haihe shi, mahaifiyar shi ta haihe shi bata san ta haihe ba saboda hawan jini da tashin hankalin da ta gani. Shi ne muka biɗar taimako ga wannan yaron, a taimake shi da abin da za mu ba shi.
Ban gane ba ta san ta haifa ba.
Hawan jini.
Yanzu hawan jini gare ta ko dai?
Lokacin da abin ya faru, sai hawan jinin ta ya hau. Akwai hawan jini na masu ciki. To sai jinin ya hau. Da ya hau bata ma san ta haife ba.
Daga nan sai an kai mi?
Sai ta rasu.
Yanzu watan yaron nawa ko shekara?
Kwanan shi 58.
A yanzu me an matsala ta yi?
Na kai shi asibiti, sun ce yunwa gare shi. Sai an ba shi madara.
To ba ku iya sai mai madara ne ko kuwa?
Gaskiya ba halin sayan ta yanzu. Babu halin sayan ta yanzu.
Ina shi kakan yaron?
Ba shi da kaka.
Shi ma ya rasu?
Uku, eh.
Ya rasu. Yanzu me aka buƙata ga shi yaron?
A taimake mu da abin da za mu sai mai madara ko madara.
Ok, madarar jarirai. Ita kuka buƙata. Yanzu an ce bai isa shan, kun je asibiti an ce?
Na je asibitin Yariman Bakura. Na tambayi wani likita da Mudi, ya ce a bashi kunu, ya ce a'a. Bashi kunu bai isa ba, ga a bashi hatsi. Bai isa shan su ba.
Yanzu abin da kuka nema al'umma su taimake ku da Madarar jarirai ko kuma abin da za a sayi madarar.
Insha Allah.
Wani zai ga wannan bidiyo daga nesa, amma yana so ya san inda kuke kai tsaye ya kai muku tallafin da yake da shi. Ya ina unguwarku?
Ina nan Ƙofar Jangi.
In an zo Ƙofar Jangi, gidan wa za a ce za a gane?
Marigayi Malam Hamisu Makeri.
Da ƙarshe, wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga bidiyo ya hito ya taimake ku domin ganin cewa an ceci rayuwar wannan yaro?
Don Allah duk wanda ya gani ya taimake mu a ceci rayuwar yaron. Don Allah a taimaka.
Kuma haƙiƙa labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar
Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah ta zo da wannan jariri a ofishin ku yana kuka, ba abin da zai ci, kuma babu nonon bashi ko babu abin sayan madarar jarirai a bashi. 'Yan bindiga sun kashe mahaifinsa akan baƙin ciki, mahaifinsa haihuwar shi matan mutu. Ya kuka ga al'amarin, kuma ya za ku kira ga al'umma na shigo domin taimakon wannan ɗan taliki?
To, na farko dai muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji, ya kawo mana gudunmuwa, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma ƙasa Najeriya baki ɗaya har zuwa ƙasashen duniya. Allah shi ba mu zaman lafiya. Kuma wannan yaro tun yana ƙarami, fitowa ta duniya kwatsam, ya san halin 'yan bindiga. Ko bai ji, bai gani, bai iya magana, yana iya cin abinci, bai ci abinci da daɗi ba don bai sha nonon mahaifiyarsa ba. Kuma akwai damuwa, akwai baƙin ciki, akwai haushi. Illa Allah ake bar ma al'amari, kamar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ce, "Fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi wa rasulihi." Idan kuna jaya ga wani al'amarin da ya fi ƙarfin ku, kuma da al'amari garan, ya ce zalika hairun, wannan shi ya zama alheri, wa ahsanu tawila, ga duk mutumin da ke son ya samu ƙarshen ƙwarai. Mu ga yanzu mun yi saranda, mun bar ma Allah ikonsa ga baki ɗaya, duk abin da ya gyara ne. Mun yi shahada, mun miƙa waya. Kuma muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban su diba, su kalla, su hanga, su cinka. Wannan musiba ce wadda maganinta ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana ganin tana cin gidan wani, tana cin gidan wance, end of the day fa in mu ya tara ba gidan mu ta yi. Mi ajin daɗin mu ko kwanciyar hankalin mu? Ya kamata mu fito ƙarara mu nuna baƙin ciki da addu'o'i, malamai su haɗa mutane gaskiya, mu ba da taimako sadda ake buƙatar taimakon. Idan ba a yi ba fa, wannan mutane da suke faɗa cikin musiba da fitina, kamar yanzu ga azumi ya kama, ga 'yan gudun hijira nan barkatai, ba su abin da za su yi ba. Kayan azumi ba su da abinci, ba su da wurin zama, ba su makoma, ba a taimake su ba, an ɓoye dukiya, shi ke kawo waso a fasa kowa ya samu. So muna kira ga mutanen ƙasashe daban-daban na jihar Zamfara, a kalle mu da idon rahama, a dibi ga mutanen da muke neman da gudunmuwa, a ba su gudunmuwa sadda suke neman gudunmuwa, suna ƙara, suna kuka, suna ihu. Babu wani mutum in ba kusan irin mu ba, musamman da Mai Bread TV muke shiga muna tsakaro su, muna gwada mutane 'yan kaɗan daga cikin waɗannan mutanen. Cikin mutum 300 muna gwada mutum guda kawai. Kana waɗannan mutane, mutane ai ganin kamar mun matsa ko mun kasa ko mun ƙure ko mun wuce wuri. Dole ce babu yadda za mu yi. Muna so mu bari, muna so mu ƙi, babu yadda za mu ƙin, saboda ana isko mu babu dare babu rana. Muna neman gudunmuwa ga mutanen jihar Zamfara, ga mutanen ƙasashe daban-daban, ga mutanen Najeriya. A wa Allah a sa ido, a sa hikimomi, a samu wasu mutane irin musu shigo a ba wa ga mutane gudunmuwa. Ka ji wanga yaro, imagine, in ba irin mu ba masu wa Allah so aka yi mutu. Mahaifiyar ba ta da abin bashi nono, kakarsa, mijinta ya rasu, ita kuma bai da kowa bayan ita. Bisa ga haka muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya irin gudunmuwoyin da suke ba mutanen jihar Zamfara waɗanda muke ɗan yada musu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma duk masu neman wannan ofis namu, muna a Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number wayar da ake sha ambata 08132494755. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.
Sorry. Ɗan Girgiza shi?